Ce ka ce harami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na musan sirrin Alkur'ani. Yau in Allah yadda za mu yi magana akan kalmomi guda biyu, shine waton al'insa. Ƙur'ani yakan rubuta haka. Al'insa. Sannan yakan rubuta kuma haka al'insanu. Al'insanu mutum, al'insa mutum. An ambaci al'insanu a cikin Alƙur'ani guda 65. To, abinda muke so mu gane, sanu mutum, al'insa mutum. Amma shi abinda ƙur'ani yake yi, idan ka ga al'insa a cikin Alƙur'ani yana maganan jinsi ne. Duk inda aka ambaci al'insa a cikin Alƙur'ani to an haɗa shi da aljanu ne. Ba inda aka ambaci al'insa ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ana mukarana tsakanin jinsin aljani, jinsin mutum, ya qalu al'insa. Amma ana magana ahliya na mutum ɗin, shi mutum wannan gundarensa yanzu ana so a bashi wani kimarsa, sai a kira shi da al'insan. Kala wa khuliqal insanu da'ifa wa laqad khalaqnal insana, kaga ana kiransa al'insan. Amma in ya ce al'insa zaka ga an hada shi da me? Da aljinnu. Me yasa? Saboda Qur'ani yana so ya ware wancan an janibin wa zaka an janibin akhar, wa kullu hadha min asraril Qur'anil karim, wallahu ta'ala.